أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwana masoya shugaba alaihi salatu wassalam, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kuke, ya hidima, ya ƙaunar shugaba alaihi salatu wassalam? To Allah ya tsare mana mutuncinmu da imaninmu, Allah ya riskar da mu sirrin soyayyar shugaba alaihi salatu wassalam. A bayan haka ‘yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuke ganin wannan program, a yau muna ɗauke da wato abin da ya shafi fassarar mafarki. Already wannan aiki ne wanda mun saba gabatar da shi a saha ta wato a yanar gizo, sai dai kuma majority ba ma yin irin wannan karatun a Facebook. Mun fi ɗorawa a kan YouTube channel ɗinmu mai suna Asankawi Native Medicine. A kansa muke ɗorawa, wanda a kansa ne muke ɗora magungunan mu na gargajiya da kuma yanda za a haɗa da shauran karatuttuka da muke ɗorawa. To ala ayyi halin ‘yan uwa, yau ma dai kamar yadda kuka ga wannan wato cibiyar nan ta Asankawi Native Medicine, a shugabanta wato ni ne na kuma dawowa da sabon aiki, aikin da muka saba gabatarwa shine fassarar mafarki da kuma abin da ya shafi magunguna na gargajiya da harkar addu'a zalla. To ala ayyalin ‘yan uwa, yau idan kuka ga title na karatun namu, za ku ga za mu magana ne akan abin da ya shafi mafarkin zina. Eh, mafarkin zina. To, mafarkin zina wani irin mafarki ne wanda malamai da yawa sun yi magana a kansa. So amma za mu ɗauki a zancen malami ɗaya wanda insha Allah a kansa za mu yi bayani gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu. Bara mu ɗauki babban malamin fassarar mafarki da kuma sauran asararu, shine Malam Ibn Sirina. Idan muka ɗauki maganganun Malam Ibn Sirina akan abin da ya shafi wannan, gwargwadon iko za mu samu warwara akan abin da ya shafi wato mutumin da ya yi mafarki yana aikata zina a cikin baccinsa. Amma kafin haka, akwai ‘yan uwa da yawa da suke ta ƙorafi, suke suna magana akan abin da ya shafi kamar magungunan mu na ƙarfin maza, na ƙara girma da kauri, da kuma abin da ya shafi kuwa da sauran magunguna da muke siyarwa na sabulu na ibdali na karya sihirin jiki da matsalar jinnu da harkar farin jini. Mutane da yawa suna yin magana suna cewa suna neman nambar mu kuma abin ya gagara. So nambar da za a iya tuntuɓar mu akan matsalolin da suke damun ku ita ce 07066677916. Wannan namba za a iya kiran mu direct, za kuma a iya yi mana magana ta hanyar WhatsApp, da ita muke amfani wannan namba. Da haka ‘yan uwa, a duk wanda ya neme mu akan damuwarsa, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu yi abin da ya dace. Mu dawo zancen abin da ya shafi fassarar mafarkin zina. To, kamar yadda shi Shehu Malami Ibn Sirina ya fassara mafarkin zina, wato mafarkin zina idan mutum ya ga yana aikata zina a cikin baccinsa, to, Allah ya kiyaye, wannan yana yin nuni da cewa wannan mutumin da ya ga yana aikata zina a cikin baccinsa maha'inci ne. Ko dai za a haɗa kai da shi a ci amanar wani, ko kuma shi za a ci amanarsa. Yawwa, mutumin da ya ga yana aikata zina a cikin bacci, ko dai za a haɗe kai da wani a cuce shi a ci amanarsa, ko kuma shi za a haɗe kai da shi a cuci wani a ci amanarsa. Allah ya kiyaye mu. Sai abin da ya shafi mutumin da ya yi mafarki da mace mazinaciya kuma bai santa ba. Sawa'un an aikata zinan ko ba a aikata ba, ya yi mafarki da ita. To shi wannan hukuncinsa shi ne, wato Allah subhanahu wata'ala zai kawo masa dalilin riskar wani alkhairi wanda za a ji daɗi a rayuwa.
Za a samu alkhairi mai tarin yawa a daidai wannan lokacin an ƙaribin. Mutumin da ya yi mafarkin mace mazinaciya bai santa ba, sawa'un ko an yi zinan ko ba a yi ba, ko sun yi wani abu ko ba su yi ba, ya dai yi mafarki da ita, to zai samu wani alkhairi a ɗan wannan lokacin wanda rayuwa za ta ji daɗi sosai. Sai mutumin da kuma ya yi mafarki da mace mazinaciya tana ƙoƙarin wato yaudararsa ta ribace shi su aikata zina, sawa'un ta ribace shi, ta yaudare shi, an aikata ko ba a aikata ba, wannan mutumin hukuncin sa, inji Ibn Sirina, zai samu alkhairi mai tarin yawa, za a samu dukiya mai tarin yawa. Amma ta wanne irin hanya za a riski wannan dukiyar? A nan ake yin karatun. Ibn Sirina ya ce wannan dukiyar za a same ta ne ta hanyar haramun, ba ta hanyar halal ba. Idan mutum ya ga mace a cikin bacci tana ƙoƙarin ta yaudare shi su aikata zina, sawa'un an aikata ko ba aikata ba, wannan mutumin to wato wannan mutumin zai samu dukiya mai tarin yawa, amma kuma dukiyar ta hanyar halal za a riske ta, a ta hanyar haramun ba ta hanyar halal ba. Na'uzu billah, Allah ya kiyaye mu. To dan haka ƴan uwa, ina ga a nan za mu dakatar da wannan mafarki, wannan fassarar mafarki, sai kuma idan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko da damar wato dawowa akan abin da ya shafi wannan. Kamar yadda kuka gani a jikin title, a duk wanda yake da wani mafarki kuma yake so a fassara masa, to zai iya ajiye mana mafarkin a comment section. Idan mun hau mun duba, to za mu iya fitowa duka sai mu jera muku fassarar mafarkinku insha Allahu, a albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda muka faɗa, a duk wanda bai yi mana subscribe ba a YouTube ɗinmu mai suna Asankawi Native Medicine, to ku garzaya YouTube. Ku garzaya YouTube, ku yi search Asankawi Native Medicine, za ku ga hotona ne. Idan kun je ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, to hakan shi zai ba ku dama duk lokacin da muka ɗora wani magani na gargajiya yanda za ku haɗa, ko kuma tallansa, ko kuma a waɗansu karatuttuka da za su amfanar da mu al'ummar manzo Allah sallam, to idan kun danna subscribe, kun danna alamar ƙararrawa, to daga zarar mun ɗora za a sanar da ku cewa Asankawi Native Medicine fa sun ɗora abu kaza, kuma ku hau ku kalla ku amfana. To wannan shine abin da yake da akwai. Insha Allah yan uwa, a nan za mu dakatar da wannan program. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya riskar da mu sirrin soyayyar shugaba alaihi salatu wasalam. Sai kuma abin da ya shafi ƙarin bayani. Shi wato a harkar addu'a, idan a misali mutum ya yi mafarki kuma ya zama na wannan mafarkin, wato kamar yanzu a misali mutumin da ya yi mafarkin wato a mace mazinaciya tana ƙoƙarin yaudararsa su aikata zina. Kaga ai a ka'idar wannan mafarkin za a samu dukiya, dukiyar kuma ta hanyar haramun za a riske ta. To akwai abin da ake yi. Mutum yana za ka iya ɗaukar kamar abin da ya shafi sunanka da sunan mahaifiyarka, sai ka haɗe ka buga adadin sunanka da sunan mahaifiyarka. Idan ka haɗe adadin abin da ya baka, sai ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu sau wannan adadin, sai ka ninka adadin sau adadin wannan na adadin nasu hasbunallahu 450. Haka ake yi. To albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da a mafarki ya zo da nakisanci, to Allah subhanahu wata'ala a dalilin wannan aikin na hasbunallahu da kai zai zama sa'idi albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala shine mafi sani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.